Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Fari ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 42. Sorry, yanzu ku shirya, zuwa anjima za a baku gawar. Da Ahmad kuwa yana zuwa gida ya faɗa toilet ya yi wanka sosai, sannan ya fito yana labarta wa Mami abin da ke faruwa da Alhaji Tukur, wanda garin taimakon matarsa ne ya ɓato kayansa da jini sosai. Mami ta tausaya masa tare da fatan Allah ya sa a yi nasara wajen aikin. Ko ɗan hannunta ya ce ta bashi ya ida cika kuɗin Alhaji da ya taɓa aka yi matarsa aiki, sannan ya ci abinci a gurguje. Yana gama ya yi wa Mami sallama, sannan ya koma asibitin. Yana shigowa ya ci karo da Sista Faraha za ta fita, idanuwan ta jawur da alamar ta yi kuka. Nan take sanar da shi rasuwar matar Alhaji Tukur. Cikin tausayi da ta shaida masa ta bar jariri yana can a hannunsu. Rungume gwanin ban tausayi sosai da Ahmad ya girgiza da rasuwar matar duk da bai san ta ba, da nema mata gafarar Allah. Sallama suka yi da Faraha, sannan ya ƙarasa wajen Alhajin, tasowa ya tare da miƙa masa jaririn yana kuka ya ce, Ahmad, ka ga ikon Allah ko? Ya karɓi ajiyar da ya ba mu ya sake ba mu kyautar wata. Ya Allah, ka ba wannan yaron dangana. Tunda Dr. Ahmad ya ɗora idanuwansa a fuskan jaririn ya ji ƙaunar yaron ta shiga ransa sosai, kuma ya ji tausayin maraicin uwa da zai yi a rayuwarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ba su gawar suka tafi da ita, aka yi mata wanka, aka suturta ta tare da kai ta gidanta na gaskiya duk tare da Dr. Ahmad. Bayan kwana 3 Dr. Ahmad ya kawo Mami ta yi wa Alhaji Tukur gaisuwa, sannan ya ɗauko kuɗinsa da yake biyan mahaifiyarsa 350,000 ya ba shi tare da cewa, Alhaji, ga kuɗin da kake biyan Abba na, don Allah ka yi haƙuri rashin samun sa da baka yi ba a kan lokaci. Ubangiji Allah ya ji ƙansu duka kuma ya gafarta musu. Kuka Alhaji Tukur ya fashe da shi yana faɗan, don Allah Ahmad ku yafe min, ba zan karɓi kuɗin nan ba ko kaɗan duba da halaccin da kuma taimakon da kuka yi min. Haba Ahmad, ai da na zama butulu. A'a Alhaji, ai haƙƙin ka ne, kuma wallahi duk taimakon da na yi maka na yi ne don Allah ba don komai ba. Saboda haka ka karɓi abunka, na san ba za ka rasa abin yi da su ba. Yin ƙarfin Alhaji ya sai da maƙwabcinsa da ya ba shi aron wani ɗaki a gidansa shi da iyalinsa ya sa baki, sannan ya karɓa ko shi sai da Dr. Ahmad ya ajiye masa kuɗin a ƙasa gabansa. Kal Alhaji duƙe a ƙasa yana kuka ya dinga yi wa Mami godiya tare da sawa Dr. Ahmad albarka sosai, sannan suka yi musu sallama suka wuce ba tare da ya ɗago kai sun ƙara haɗa ido da Mami ba saboda kunya. Har sun kai ƙofar fita ya dakatar da su ta hanyar cewa, Ahmad, dan Allah ku jira ni ina zuwa. Cikin gida ya shiga, jariri na hannun uwar gidansa ya karɓe sa. Wajen su Mami ya nufo tare da durƙusawa a gabanta ya miƙa mata jaririn. Wannan ɗanki ne, na baki shi duniya da lahira. Allah da mala'ikunsa su ne shaida akan hakan, sai kuma waɗannan bayin Allah da ke zagaye da ni. Ba na so ki rene sa a matsayin kyautar da na baku, ina son ki rene sa ne a matsayin ɗanki da ke kika haifi abinki. Ina fatan wannan zai zamo kyautatawar da zan iya yi muku a duniya bisa raba ku da farin cikin ku da na yi. Sannan tun ranar da aka haife sa na raɗa masa suna Bashar, sunan Bashar. Amma idan kun so za ku iya canza masa da wanda kuke so. Karɓan yaron Mami ta jikinta har yana tsima saboda soyayya da wata irin ƙaunarsa da ta ji tana ratsa ta. Idanuwan tana hawaye ta kalli Alhaji Tukur ta ce, Alhaji, ta yaya za ka yi tunanin ba mu ɗanka alhalin kana cike da alhini da raɗaɗin rashin mahaifiyarsa? Sai nake tunanin idan ka yi hakan kewar za ta zame maka biyu. Ka riƙe yaron kawai, mu a zuciyarmu babu komai, har ga Allah mun yafe maka duk abin da ya faru, ko ba komai mu ma Allah zai iya duban mu da idanun rahama ya yafe mana wasu laifukan da muka aikata masa. Ƙwarai kuwa Alhaji, ka bar shi ya zauna a cikin 'yan uwansa, kada ka sa mu je da shi ya yi rayuwa cikin kaɗaici da ba wa balle ƙane. Da Ahmad ya faɗa yana kallon jaririn da ya daɗe da shiga ransa. Wasu hawaye ne suka sake zuwa Alhaji Tukur a idanunsa ya ce, ba zan tilasta ku karɓar sa ba, amma Allah shi ne shaida akan da zuciya ɗaya na baku shi, kuma inda son samu ne kada ku taɓa nuna masa cewa shi Ba ɗan gidanku ba ne. Kada ku taɓa faɗa masa cewa ni ne mahaifinsa. Da zuwa gobe zan yi nesa da ku. Zan koma ƙauye da iyalina na nemi wata sana'a da za ta iya riƙe mu. Don na tabbata dole banki su zauni gidana a matsayin bashin kuɗinsu da na karɓa. Ko da zan tsira da wani abun a cikin gidan ba zai wuce suturunmu ba. Don haka, don Allah da girmansa ku karɓi yaron nan. Na ba ku shi duniya da lahira. Mami za ta ce wani abu da Ahmad ya hana ta, ya kalli Alhaji Tukur ya ce, "Shikenan Alhaji, mun gode da wannan kyautar kuma ba za mu taɓa mantawa da wannan alkhairin da ka yi mana ba." A karo na farko kenan da wani ya saka Mami na zamowa uwa bayan ta haife ni, kuma a lokacin da take da tabbacin cewa har iya ƙarshen rayuwarta ba za ta kuma samun ɗa a duniya ba. Bancin ni da Allah ya bata, sai gashi ka bata wani ɗan da za ta kalla ta ji sanyi. Ni kuma ka bani ƙane wanda zan iya bugun ƙirji in nuna wa duniya cewa ni ma ina da ɗan uwa. Gashi ka yi wa mahaifina takwara wanda haƙiƙa hakan ba kaɗan ya saka min farin ciki ba. Mun gode, mun gode sosai. Allah ya raya shi kuma ya sanya mashi albarka. Dariya Alhaji ya yi mai haɗe da kuka sannan ya rungume sa yana faɗin, "Na gode Ahmad. Ka ce dai Allah ya mana albarka. Na gode Ahmad da wannan karamcin naka. Ina roƙon Allah da ya maka albarka kuma ya kare rayuwarka a duk inda take." Amin ya Allah Alhaji. Amma ka ce dai Allah ya mana albarka kuma ya kare rayuwarmu a duk inda muke. Ko ka manta cewa yanzu ba ni kaɗai nake ba? Ina da ɗan uwa. Ya ƙara maganar haɗe da ɗora hannunsa bisa kan jaririn. Murmushi Alhaji ya yi tare da goge hawayen idonsa yana kallon Mami da ita ma hawayen take yi tsabar farin cikin da ya lulluɓe ta na samun damar zamowa uwa a karo na biyu. Rungume jaririn ta yi a jikinta sosai tare da haɗa hannayenta waje ɗaya tana yi masa godiya. Duk wanda ke gurin ya jinjina al'amarin tare da yabawa abin da Alhaji ya yi, ko ba komai ana so musulmi ya kasance yana bin mummunan aikin da ya yi da kyawawa. Wasu 'yan uwan Alhaji da mutanen gari kuwa sun yi ta yin ƙorafi akan wai Alhaji ya sayar da ɗansa ne saboda halin da yake ciki. Wasu kuma sun ce ba zai iya kula da 'ya'yan ba ne, sun yi masa yawa tun da ya tsiyace, yanzu shi yasa ya bayar da kyautar ɗansa. Kai maganganu dai iri-iri, amma ya kamar bai san ana yi ba ya toshe kunnuwansa saboda shi ya san don Allah da kuma kyautatawa ga mutanen da suka yi masa ramakon alkhairi da sharrin da ya musu. Kwana 2 da faruwar hakan aka saida gidan Alhaji da abin da duk ke ciki a daidai farashin kuɗin da ya ranta. Ƙarin 70,000 kawai ne aka samu a kai. Nan banki ta cire kuɗinta da na dillalan da suka haɗo mutane wajen yin gwanjon gidan. Sannan aka miƙa masa 40,000 a matsayin canjinsa da ya rage. Hannu biyu ya sa ya kafa yana hawaye tare da tattaro kayansu na sawa shi da iyalinsa suka yi sallama da mutanen unguwar sannan suka kama hanyar komawa ƙauye. Ko kaɗan bai yi tunanin neman Dr. Ahmad ba balle ya je gidan saboda a cewarsa iya abubuwan alkhairin da ya masa sun isa hakan. Baya so ya je ya masa bankwana kuma ya nemi ƙara haɗa sa da wani alkhairin da zai sa shi ci gaba da zubar da hawaye. Hawayen da na sani abin da ya yi masa har abada. Shi kuwa Dr. Ahmad ko da ya sake komawa unguwar, ya tarar har Alhaji Tukur ya wuce, ga shi baya da lambarsa, kuma bai san ƙauyen da ya koma ba. Kuma da ya tambayi dattijan unguwar su ma cewa suka yi bai sanar da su ko a wane ƙauye ne ba. Ko kaɗan hakan bai masa daɗi a rai ba, amma dole ta sa ya haƙura cike da fatan Allah ya sake haɗa fuskokinsu da alkhairinsa. Mami kuwa tuni ta ci gaba da rainon yaron ta Bashar da suka yi laƙani da Muhib, wato abun so, cikin tsantsan kulawa da soyayya. Sosai ta so shayar da shi, amma sai Dr. Ahmad ya hana ta, a cewarsa tsutsa na da matuƙar wahalarwa a rayuwa, kuma shi duk abin da zai sa ta wahala baya son sa ko kaɗan, sannan ba a na tsara da Allah zai yi tsakaninsu da shi ba nan gaba. Don haka ta yi haƙuri a ɗaura da ci gaba da bashi madara, insha Allah babu abin da zai same sa, sai a dinga haɗa masa da ruwan zamzam, da yardar Allah zai samu cikakkiyar lafiya da kuzari. Dole haka Mami ta haƙura ta bi shawarar ɗan nata ba don ranta ya so ba. A ɓangaren Mahmud Pilot kuwa sai da su Umma da Alhajinsa suka yi da gaske sannan ya koma bakin aikinsa don ba zai yiwu ya zauna musu cikin gida ba har nan da wata 2 kafin aurensu ba. Kullum cikin mita yake yi wa Billy akan wai da haɗin bakinta aka kai auren har nan da wata 2. Don ba ta son ita ba ta son kuma ita sai dai ta yi ta yi masa dariya tana faɗin babu ruwanta.
Tsarin su Daddy ne. Ranar kuwa ya ji labarin cewa ai iyayen Farha suka saka ranar auren da wata 2. Shi yasa Daddy ya saka musu su ma a haka, saboda yana so a haɗa auren gaba ɗaya lokaci guda, musamman ya kira Yaya Mahmud ya ta masa jininin wai sun cutar da shi. Dan ba su san meye cutar so ba da zafinta, shi yasa aka yi fixing auren su nan da 2 months. Gashi yanzu sun ja masa. Haka dai shi ma ya ta yi masa fitina, sai ka ce shi ne Farha ko iyayenta. Shi ma dai ɗin dariya ya yi sosai ya ce, "Ka kwantar da hankalinka ɗan uwana, nan da 2 months ai kamar gobe ne." Tsabar takaici ya ce masa wai nan da 2 months kamar gobe ne, ya sa ya kashe masa waya yana ci gaba da mita. Umma ko da ta shigo daga cikin ɗakin tun ɗazu tana sauraron fitinar da yake yi, za ta kwashe kayan da aka yi breakfast da su. Dariya ta cike da mamakin yadda duk kunyar ɗan nata da yake da ita ta cire a kan soyayyar Bilkisu. Mu dai Allah ya nuna mana wannan ranar a yi mu huta. Lambar Billy ya kira bugu a yi mu huta. Cike da mamakin da mu dai Allah ya gwada mana ranar da za a yi wannan auren a yi mu huta da rigimar kason, ta faɗa tare da ficewarta. Lambar Billy ya kira bugu biyu, a na ukun ta ɗaga tare da cewa, "Hello mijin." "Na'am matar, ya kike, kina lafiya?" "Lafiya ƙalau yayana, kai fa?" "Not fine at all." A sha to faɗa min wa ya taɓa min kai da safiyar nan? Waye ban da yayanki? Shine ya ɓata min rai shi da damammiyar waccan malamar asibitin tasa. Sai da ta murmushi sannan ta ce, "Ayya, ɗan uwan naka da kansa ya ɓata maka rai?" "Eh mana, shi yasa na kira ki ki sanyaya min zuciya." "To shikenan mijin, ka yi haƙuri, ka ga dai a cikin ku babu wanda zan shigarwa don dukan ku ƴan uwana ne. Amma rufe idanunka ka buɗe kunnuwanka sosai in turo maka da wani saƙon na musamman da zai daɗaɗa maka rai, ka ji yana." A hankali ya rufe idanuwansa ya sake manna waya a kunnensa sosai haɗi da cewa, "To ina sauraron ki matan." Wayar ta ƙara bakinta tare da jan wani irin dogon kiss ta jefa masa direct a cikin kunnensa haɗi da cewa, "Love you yana." Ta kashe wayar tana dariya. Murmushi ya tare da manna wayar a saitin zuciyarsa ya koma kan gado ya kwance yana faɗin, "Yarinyar nan kashe ni za ta yi da salon soyayyarta. In na yi wasa numfashi na gagarar fita zai yi a duk lokacin da na tuna ta." Ɗago wayar ya ƙurawa hotonsu da ke a fuskan wayar suna dariya, ya yi kissing ɗinta tare da faɗin, "I love you too my no." Basma da ke kwance gefenta ta yi dariya ƙarfin hali ta ce, "Allah Billy kin zare yanzu ko kunya ta ba kya ji." Rufe idanuwanta ta yi tare da tafin hannunta tare da cewa, "Kai yaya, to ai laifin yayanki ne, shine ya ɓata ni." Murmushi Basma ta yi sannan ta ce, "A'a sister, ba ruwan yayana. Yayanmu ke dai ke neman ɓata sa da soyayyarki." A'a sister, ba ruwan yaya, ke dai ke neman ɓata sa da soyayyarki. Yaya kenan? Kai baki san halin yayan namu ba ne, mugun ɗan soyayya ne kamar Shahrukh Khan. Wallahi duk shi ya lalata my da wannan soyayyar har ta zama lamba ɗaya ita ma. Ta ƙarasa maganar tana zungur Billy ga kai. Da haka suka yi ta firarsu, Basma na zolayarta tana ta faman dariya, ita kuma Batul na shigar mata. Soyayya ce mai tsananin gaske tsakanin waɗannan 'yan uwan guda uku da ba sa ƙaunar ganin ɓacin ran junansu a koda yaushe. Bakin kowane ɗaya daga cikinsu baya gajiya da faɗin cewa 'yan uwana ne. A 'yan kwanakin nan gabaki ɗaya Basma ta daina jin daɗin jikinta, kullum cikin ciwon kai da jiri take. Ga ciwon zuciya na yawan tasar mata akai-akai, gashi bikin 'yan uwan nata sai ƙaratowa yake yi don yanzu saura sati 5. Iya ƙoƙarinta juriyar tana yi wajen ɓoye halin da take ciki, wanda haka ya janyo hankalin Mom a kanta. Yau tana kwance sai ga Mom ta shigo ɗakin. Kallo ɗaya ta yi mata ta shigo ta shiga tashin hankali. Da sauri ta ƙarasa wajen tare da riƙe hannunta cikin damuwa ta ce, "Basma, in ji ba jikin ne ya tsayar maki ba?" Cije baki Basma ta tana ƙoƙarin tashi, Mom ta dakatar da ita. "A'a Basma, koma ki kwanta, amma don Allah ki faɗa min me yake damun ki. Kullum ke ce cikin ciwon kai da jiri, ga wannan ciwon zuciyar naki ya ƙi kwantawa. Kuma idan aka ce a je asibiti ki ce ba kya zuwa. To wai menene hakan ke damun ki?" "Mom, babu komai, kawai ciwo ne kaɗai ke damuna. Kuma zan samu sauƙi insha Allah, ki min addu'a zan warke da yardar Allah Mom." "Haba Basma, to idan ciwo ne don me da ba za ki bari a je asibiti ba?
Mom, bana so mu je a kwantar da ni, gashi bikin 'yan uwana na matsowa, ina so a yi komai da ni shi yasa. Amma Basma, ni fa mahaifiyarki ce, bai kamata ki ɓoye min komai na rayuwarki ba. Don Allah ki faɗa min idan da akwai wani abun da ban sani ba. Duƙowa ta yi kusa da fuskanta haɗe da dafa goshinta. Tana shafa gefen fuskanta. Basma, ko dai tunani kike akan 'yan uwanki za su yi aure su barki a gida? A'a Mom, ta faɗa haɗe da girgiza kanta lokaci guda hawaye yana zubo mata. To meye Basma? Babu komai Mom, ki cire wannan tunanin a ranki. Ai shi aure lokaci ne da shi. Kuma na imanin cewa duk lokacin da nawa ya zo zan yi, kuma don 'yan uwana za su yi aure su bani me zai sa nadama da kaina? Bacin na san Allah yana zaɓawa kowane bawa abin da ya fi zama alkhairi ne a kansa. Kawai ki yarda da ni, ciwo na jarabawa ce daga Allah, kuma ki min addu'a Allah ya yaye mani shi. Shikenan Basma, tunda haka kika faɗa, Allah ya zaɓa miki ke ma miji na gari kuma ya baki lafiya. Amin Mom, Basma ta faɗa haɗe da juyar da kanta gefe, hawaye na zubar mata. A koda yaushe Batul na lura da halin da 'yar uwarta tata take ciki, kuma tana zaunawa ta yi ta lura da ita illar ɓoyon damuwar da take ciki. Takan roƙe ta akan don Allah ta bari su je asibiti a duba ta, a bata maganin da ya dace ta sha. Amma tsabar ƙarfin halin Basma sai ta nuna mata ita fa babu abin da ke damunta. Ciwon ma ya daina tasar mata gaba ɗaya. Shi kuma ya Mahmud yanzu baya zama tun da aka sa ranar bikin su, cikin zirganiya yake, yau baya nan gobe baya can. Wajen ganin ya haɗa lefensa, balle ya san halin da 'yar uwar tasa ke ciki. Ummi ma da kanta ta zauna ta yi ta bincikar Basma me ke damunta, amma ta ƙi faɗa mata. Maganar ta dai ɗaya ce, ciwo ne kawai Allah ya jarabce ta da shi, amma babu damuwar da take ranta. Daga ƙarshe dai kowa ya ta'allaka abin da ƙilan kewa da damuwar ɗauke 'yan uwanta da za a yi a barta ne ke saka ta wannan ciwon. Ita kuwa Basma ba abin da ke hana ta son zuwa asibiti illa kada likita ya fayyace musu gaskiyar matsalarta, wanda ta tabbata dole Daddy ya nemi sanin dalili, kuma hakan ne ba ta fata, don ko za ta mutu ba za ta taɓa bayyana sirrin zuciyarta ba, ko don farin cikin 'yan uwanta. A lokacin da labarin halin da Basma ke ciki ya kai a kunnen Daddy, sa ya aka kirawo masa ita. Sosai ya canja mata fuska ganin yadda ta koma don dai kawai ta faɗa masa me ke damunta ne. Amma ta ƙi faɗa, sai ce masa take yi ciwon zuciya ne kaɗai da take fama da shi, amma babu abin da ke damunta. Hakan ya sa ran Daddy ya matuƙar ɓaci haɗe da mata faɗa don me za ta ɗauki ciwon da wasa haka, bayan gashi yana nuna illar da yake yi mata a tare da ita, kuma har ta ce wai ba ta son zuwa asibiti akan wani banzan dalilin ta. To me ta ɗauki lafiyarta ne? Wato bikin 'yan uwanta kenan ya fi lafiyarta. Kuka take sosai kamar ranta zai fita saboda faɗan da Daddy ke mata. Ta san idan za a je ta san inda za a aje sa daga ƙarshe. Shi kuwa ganin hakan ya sa yayi lowering voice ɗinsa cikin ransa yana tausaya mata na ganin gashi ita ce babba amma za a ɗauraye ƙannenta a kai gidan miji, wanda ko wannan kaɗai ya isa ya zame mata damuwar da za ta iya jefa ta cikin wani halin. Cike da tausayawa ya shiga yi mata nasiha da ke nuni da ta yi haƙuri. Shi aure lokaci ne insha Allah, ita ma yana fatan nan kusa lokacin nata ya zo. Kallon ta ya tare da miƙa mata hannu alamar ta zo. Riƙe hannunsa ta ta koma a ƙasan kujerar da yake zaune. Kusa da ƙafafuwansa ta zauna tare da ɗora kanta a kan cinyoyinsa. Shafa kanta ya shiga yi alamar rarrashi sannan ya ce, "Ki haƙuri Basma, Allah ya zaɓa miki ke ma miji na ƙwarai. Yanzu ki je ki kwanta, gobe da safe Allah ya kai mu ranmu kafin na wuce a wajen aiki sai ki shirya mu je asibiti, kin ji ko?" Gabanta ne ya faɗi da sauri ta ɗaga masa kai don ba ta da zaɓin da ya wuce amsa masa. Saboda maimaita ɗaya masa miƙewa ta haɗe da cewa, "Sai da safe Daddy." Allah ya tashe mu lafiya Basma, kuma Allah miki albarka, ta amsa da amin tana ƙoƙarin barin ɗakin. Da ƙyar ta kawo ɗakin su kan tana wani irin mugun juyawa. Juya mata ta shige toilet, dama Batul na part ɗin Ummi wajen Billy ta shiga ta fashe da kuka haɗe da duƙewa ta tura kanta a tsakankanin cinyoyinta. Ji take tamkar ranta za ya bar jikinta saboda tsananin ciwon da take ji.
Zuciyarta cike da fargabar zancen zuwan asibitin da Daddy ya ce za su yi gobe, don ko kaɗan ba ta buƙatar hakan. Jin ta yi ana bubbuga gambun toilet ɗin da ƙarfi. Mom ce ta shigo saboda tana zaune a falo ta ga shigowar ta. Amma ko lura da ita ba ta yi balle ta yi mata magana. Ta wuce abinta. Ganin hakan ya sa ita kuma ta biyo bayanta don ganin ko lafiya. Sake bubbuga gambun ƙofar ta yi haɗi da cewa. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.